لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها فيجعل الله بعد عسر يسرا.
Da yake gabatar da tafsirin nasa, kwamishinan lamuran addini na jihar Zamfara, Sheikh Tukur Sani Jangebe, ya nanata muhimmancin ilimi. Ya kuma ce da mata da miji har ma da 'ya'yansu za su nemi ilimi su kuma yi amfani da shi kamar yadda ya dace, da ba a samu wasu daga cikin matsalolin da ake fuskanta a halin yanzu ba. Malam ya faɗi hakan ne a yayin da yake bayani akan wasu ayoyin Alkur'ani mai girma da ke magana akan haƙƙoƙin mata da miji har ma bayan an yi saki. Ya ce haƙƙin miji ne ya ɗau nauyin matarsa ko da bayan ya sake ta har ta gama idda.
Shi yasa aka ce musulmi namiji da musulma mace mu nemi ilimin addini, domin ko da matsala ka tahowa, na sani ta sani, ka sani ta sani, mun sani sun sani, ba wani jayayya, sai a aiwatar da abin da addini mai tanada. To amma yanzu bala'in da yawa sai ka samu mace mai ilimi, mai gidan mi gare ku an kai.
Sheikh Jangebe ya kuma shawarci musulmi da su riƙa wadatuwa da abin da Allah ya hore musu na halas, ya kuma gargaɗe su da su guji haram komi ƙanƙantarta, domin ita ce musabbabin musibu da dama a cikin al'umma. Malam ya kuma shawarci musulmi da su tuba daga zunubansu, sa'annan su rungumi shari'ar musulunci yadda ya dace idan har ana buƙatar mafita daga matsalolin da ake fuskanta a halin yanzu.
Kidnapping birni, kidnapping ƙauye, kashewa birni, kashewa ƙauye, fashi birni, fashi ƙauye, gobara, girgizar ƙasa, annobar rashin lahiya iri-iri ga sunan, matsanancin talauci, matsananciyar yunwa, ƙarancin abinci, ƙarancin kuɗi, rashin zama lahiya, rashin haɗin kan al'umma. Duk waɗanda abubuwa musibu ne ko ba musibu ba? To duk sun faru ne sanadin mun saba ma Allah shi yadda yi.
Sheikh Tukur Sani Jangebe ya yi addu'ar Allah Subhanahu wa ta'ala ya dawo da dawwammamin zaman lafiya a jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu,